إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 16 ko? 16 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan tara shekara ta 2024. Muna cikin littafin Alfiyatut Tauhid, sannan muna fasali na farko, shine alfasalu fi bayani haqiqatil imani billahi ta'ala. Haka ne? Fasali ne da yake mana bayanin haƙiƙar imani da Allah madaukakin sarki. To mun ɗauko karatun inda malam yake mana tarihi me ma'anar imani. Yace al-imani shine al-i'tiqadu bil qalbi, haka ne ko? Wa qawlun bil lisani wa amalun bil jawari. Ƙudircewa ne a zuci, sannan aiki ne, faɗi ne da baki, sannan aiki ne da gabbai, kuma yana ƙaruwa yana raguwa. Wannan shine abin da Imam Bukhari ya faɗa. Yace na tambaye malamai dubu, duk wanda na tambaye shi duk malaman hadisi ne, ma huwa al-iman? Sai ya ce min itiqadun bil qalbi. Ku kiyaye da kyau, sai an kudirce a zuciya, akwai ibadu ne, aiki na zuci. Sai ya ce wa qaulun bil lisani wa amalun bil jawarihi, ko ka ce bil arkani. Sannan yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa da biyayya ga Allah, an gane, yana raguwa da saban Allah. Sannan malamin ya ce mana ya kasu gida biyu, haka ne ko? Akwai mai baɗinun wa zahirun, akwai baɗini akwai zahiri. Baɗinin malam ya ce ya kasu gida biyu, haka ne ko? Akwai ƙaulul qalbi wa amalul qalbi. Ya bayani duk a wancan satin muka yi bayanin me ma'anar ƙaulul qalbi, shine ilmun wa tasdiqun wa yaqinun, haka ne? Shi kuma wa amalul qalbi shine ayyukan zuciya, a amalul qulubi, wanda ya jero mana akalla wajen guda 20, wanda akwai littafi ma da muke yin sa duk juma'a da muka sa mufsidatul qulubi, muka sa kuma silsilatu amalul qulubi, haka ne ko? To yau za mu tashi shi kuma me an gane zahirul imani. Mun yi sati wancan da ya gabata mun yi me badinul imani ko? Yanzu za mu yi zahirul imani. Mun ji badinul imani ya kasu gida biyu, to yanzu shi ma wa zahirul imani shi ma qismaini, ya kasu gida biyu. Gada qaulun ma'ala amali khudh niltal huda, fal awwal al iqrar bi shahada mu'taqidan madmuna hal ifada, wa mu'tada ash-shahadati iltizamu ibadati llahi fadhalla maramu ma'a iltizami da'ati ar-rasuli wa yatalaqqa ash-shar'a bil qabuli, faman aqarra bilisanihi wa ma صدق بالقلب يكون مسلما في ظاهر منافقا في الباطن فليس ناجيا نجاة آمني. وظاهر الإيمان kashe-kashen imani ne ya kasu gida biyu, zahirun wa baɗinun. Baɗini ya kasu gida biyu, to shi ma zahirin ya kasu gida biyu. Malam ya ce wa zahirul imani, zahirin imani shine bayyananne, can mun ce ɓoyayye kenan, ma'anar zahir bayyananne. Ismaini gada ai sara kismaini, shi ma ya kasu gida biyu. Qaulun, akwai qaulul lisani ma la amal, ai ma'ana wala amal, wa akwai kuma amalul jawarihi, shi ma ya kasu gida biyu. Kamar yadda can ma aka ce muna da me qaulul qalbi ko wa amalul qalbi ko, to nan ma muna da qaulul lisani wa amalul jawarihi, ya kasu gida biyu. Akwai aiki na baki, shine qaulu, faɗi na baki, akwai kuma amalul jawari, akwai ayyuka na gabbai, wanda duk waɗannan na zahiri ne. Khudh, malai ce ka karɓi wannan bayani da nema, niltal huda, sai ka samu shiriya. In dai ka karɓi wannan bayani, in ba karɓawa ba kai ba shiriya. Fal awwal, me ma'anan na farko? Fal awwal, na farko, al iqraru bi shahada, shine furuci da kalmar shahada. Dole ne mu ji ka faɗi la ilaha illallah Muhammadun rasulullah.
Qawlu la ilaha illallah shine al-iqraru. In baka wani iqrarin ba, ba za ka taba zama musulmi ba. Dole sai ka furta, ka ce la ilaha illallah. Aiki ne na me? Aiki ne alqawlu, qaulul lisani ne, aiki ne na harshe. La ilaha illallah Muhammadun rasulullah. To bayan ka faɗi wannan ƙauli ɗin, ya zamo mu'taqidan madmuna hal ifada, ya zamo kuma ka ƙudirce a ranka ma'anarta, ma'anar faɗin la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, ya zamo ka ƙudirce shi a zuciyarka, ba faɗin da baki ba, kuma baka san ma'anarta a zuci ba, baka kuma yarda ba, baka ƙudirce abin da ma'anarta yake faɗa take nan nage da shi ba. Shine ma'anar ainihin mu'taqidan, kana mai ƙudirce madmunaha, ma'anarta. An gane ko? Ai al'ifada, ai ma yufidu ma'anaha, ka ƙudirce abin da ma'anarta yake koya mana, shine babu abin bauta da cancanta sai Allah, haƙiƙa annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Da ka ƙudirce wannan a ranka, ka san wannan. Sannan wa muqtada shahada, sannan abin da kuma shahadan nan take nema, ma'anar ka yadda da ita din a cikin zuciyarka, iltizamu ibadatillahi, to muga kuma ka lazumci ibadar Allah, shine muqtadaha. Ma'ana me take nema? Me bayan ka ce la ilaha illallah, ka kudirce abin da faɗin la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi yake a zuciya, to me kuma take son, me ake son a ga kana yi? Aiki kenan. To shine iltizamu da'atillah, shine muqtada shahada. An gane abin da ita shahada take nema kuma ba wai ka faɗa ba, to mu ga ka lazamci ibadatillahi, ibadar Allah. Fa zalama ramu, wannan shine ƙarshen abin da ake nema. Da kuma me na biyu, ma'altizami da'atir rasuli, tare da lazamtar biyayyar annabin Allah, wa ya talqa shar'a bil qabuli, da kuma karɓar shari'ar Allah hannu huɗu. Wannan shine ma'anar da la ilaha illallah take nan nage da shi. Ma'anar la ilaha illallah abin da take nufi kenan, lazamtar biyayya ga Allah, lazamtar biyayya ga annabin Allah, karɓar shari'a. To mu ga wannan a zahiri kana yi, sai mu ce eh, wannan ya yarda da faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Amma dan ya faɗi la ilaha illallah, ya ce ya ƙudirce, sai kuma a gaba ya biyayya ga Allah, bai lazamci biyayya ga Allah ba, bai lazamci biyayya ga annabin Allah ba, bai karɓi shari'ar Allah ba, to yana nan fa kafiri ne kawai. Na fata an gane, kawai kafiri ne. Shine abin da ita kanta shahada ɗin take nema. Bayan kayi ka furta wannan, to ga nan sai a ce ma to fa akwai kuma buƙatuwar sallah, su zakka, su azumi, su aikin haji. A gaya ma akwai biyayya ga annabi, duk abin da annabi ya faɗa a yi, abin da ya ce kada a yi a bari, dole sai an yi wannan. Shine abin da ma'anar la ilaha illallah take buƙata, abin da faɗin ka na la ilaha illallah yake buƙata. Ba ka faɗa ba kuma buga baka waɗannan abubuwa. Faman aqarra bi lisanihi, wanda ya furta faɗin la ilaha illallah da harshensa, amma wa ma saddaqa bil qalbi, bai gasgata a zuciyarsa ba, shine ba can ya ce ma mota gidan ba madmunaha, ko ba ka faɗa ba, kana mai kudirce ma'anarta, sai ka yarda ya furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, amma kuma a zuciyarsa bai gasgata abin da kalmar la ilaha illallah ɗin nan Muhammadun rasulullahi take ma'ana ba, take faɗa ba. Malam ya ce yakunu musulman, za mu ce mun musulmi, za mu yi amfani da zahirinsa, za mu ce mun musulmi fi zahirin, amma fa a zahiri za mu ce mun musulmi ne a zahiri, munafiqan fil badini, amma fa a badini munafiki ne. Kuna gane karatun ai? Ya faɗi la ilaha illallah, na fata an gane ko? Eh, amma fa a zuciyarsa bai ga ba, wanda zai iya gane wannan, tunda ibadu ne na zuci. Da Allah ana ganewa. To wannan a zahiri duk za mu ga yana biyayya ga Allah, ya furta la ilaha illallah, kuma yana ibadar Allah din. An gane, ya karɓi shari'ar hannu huɗu, duk yana yi. Ashe amma a zuciyarsa bai gasgata ma'anar la ilaha illallah ba. To munafiqan, shi munafiki ne fil batilin, a batili. Falaysa najiyan, ba zai taɓa tsira ba. Najata amini, tsira na kuɓuta daga wutar jahannama. Domin innal munafiqina, mai Allah ya ce, fi darkil asfali minan nari, dole sai ya shiga wutar jahannama. An gane, in bai wasu amma ya dawama cikin ta har abada. Ina fatan an gane, dan munafiki ne. Faman aqarra bi lisanihi, wanda ya furta da harshensa, Wa ma saddaqa bil qalbi, amma bai gazgata ma'anar la ilaha illallah ɗin nan ba, Muhammadun Rasulullahi ba a cikin zuciyarsa, shine bai kudurce ma'anarta ba. Yakunu musliman fi zahirin, zai zama musulmi ne a zahiri. Saboda me? Saboda ma zahara alaihi min mazahiril Islami, tunda mun ga abubuwa din na zahiri na musulunci za su bayyana gare shi. Za mu ga yana sallah ko su azumin nan su zakka duk yana yi, amma waya kunu ba munafiqan, zai zama munafiki fil batini, gabaɗini. Saboda me? Li adami iz'anihi wa tasdiqihi bi qalbihi, saboda bai zuciyarsa ba ta ranƙwaho ba ta yadda da faɗin la ilaha illallah, bai yadda ba, imaninsa bai gaskata ba. Falaysa najiyan, ba zai taɓa tsira ba fil akhiratin a lahira, najata amini, irin tsiran nan na mai kuɓuta, man ya'manu min dukhulin nari, daga shiga wutar jahannama, bal yadkhulaha, sai ya shiga wuta. Kama akhbara Allah bi zalika, kamar yadda Allah ya ba mu labari da hakan, ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajid lahum nasiran. Har abada ba za ka samu wanda zai taimake su ba. A wutar ma albashirinka su ne na can ƙasa, sai an sa su za a loda kafirai, saboda kafirai ba su yaudari Allah ba, ba su yaudari musulmai ba, ba su yaudari. Dan yanzu munafiki ya yaudare ka, yana tare da kai, kana tsammanin musulmi ne dan uwanka, ashe gangare munafiki ne. To shi kuma munafiki fidarki, kalmar darki, su za a sa a can ƙasar wutar jahannama, sannan a ɗauko su fir'auna ma a loda su a sama. Wallahi haka Allah ya ce. Kaga bala'i ne, Allah ya tsare mu. Saboda haka dole sai an yi aikin baɗinu da aikin zahiru, duk sai an haɗa. A can abin da muka faɗa wancan sati shine albaɗinu nan sai an gudurce yi, sai an yi aiwatar da shi, an gane ƙaulul qalbi wa amalul qalbi sai an yi, sai kuma a zo a yi mai ƙaulul lisani, an gane ko, wa amalul jawahir na zahiri. Dole sai an haɗa guda biyu. Bari mu ji karatun malam zai gaya mana, bari mu ji. Malam ya ce summata min qaulil lisani zikru wal hamdu wad du'a summa shukru wal isti'azatu wal istighafa wal amru bil ma'ruf wat tilawa nahyun anil munkar nasharu al ilmi wa nahwaha min kulli khairin yami. Kamar can ai sai da ya gaya mana qaulu ko qaulul qalbi, aka gaya mana ma'anarsa, sannan aka jero mana amalul qalbi ko, to nan ma za a gaya ma qaulul lisani. Ga kaɗan daga cikin ayyuka na harshe shine summata, yana daga jimlar ibadu min qaulil lisani. Summata min qaulil lisani yana daga jimlar ayyuka qaulu ibadu na faɗin harshe, su ake cewa ibadatun qauliyya, suna daga cikin ibadu na magana. Azzikiru zikiri, wanda ba wanda ya fi shi, ba wanda ya fi alqur'ani. In an ce zikiri, alqur'ani ya shiga a cikin fiyayyen zikiri ma karatun alqur'ani da kuma shauran duk zikirin da annabi ya lakanta mana ya koya mana. To wannan yana daga cikin qaulul ibadu na harshe. Wala hamdu, da godiya ta Allah, godiya ta Allah gashi nan tunda kan alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ne ya koya mana ma, annabi ma ya koya mana, falakallahumma ya rabbana alhamdu wa shukru. An gane ko, falillahi alhamdu kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu. An gane, alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma lakal hamdu kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu. Dai annabi ne ya koya mana irin wannan at-tahmid din, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la. An gane, Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kafiran wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, al-aliyyil azim, al-ali al-aliyyil azim. Duk waɗannan azkari ne na baki, godiya ce ga Allah. Waddu'a, da addu'a, addu'a ma ibadu ne na kaulu, ibadu ne na harshe. Ka ɗaga hannu kai addu'a, ai haka da magana kake, Allah ba ni kaza, Allah yi min kaza, Allah tsare ni kaza. Summa shukur, sannan godiya ga Allah. Wal isti'azatu, da neman tsari daga masifu da bala'ai, shi ma da me ake yin sa? Da kaulu, da baki ake yi. Imam Sudi, zaka ɗau to wannan san ganin ka. An gane, al isti'aza neman tsari, da me ake yin sa? Da baki ake yi. Wal istighatha, da neman agaji, neman taimako. An gane ko, Allah ya jarrabe ka da ka daga hannu, Allah yi min kaza, Allah kare ni, Allah taimake ni. Da me ake yi? Da baki ake yi. Wal amru bil ma'ruf, da umarni da kyakkyawa, nahyun anil munkari, da hani ga mummuna, duk da me ake yi? Da baki. Ibadu ne, kauli ne.
Wa tilawa, da tilawa, karatun alqur'ani shine tilawa. Alqur'ani ai ta tilawa, ai ta karantawa, duk ibadu ne na me? Na kaulu. Na sharul ilimi, yaɗa ilimi, duk ibadu ne na harshe. Wani hawa malam wai nan takaita mai ya ce da makamantan irin waɗannan min kulli khairin, da duk wani abu da in bakinka ya faɗa na alkhairi ne, da duk wani alkhairi da bakinka zai faɗa. Wannan kaɗan ya kama aƙalla misalai wajen guda 10, duk ibadu ne na ainihin ƙaulul lisani, na harshe. Ya nemi wannan tatamimul baiti ne, ai ma'ana da yake ƙaruwa da duk wani aikin alkhairi da zaka ƙara shi. Wannan kaɗan na gaya ma, kar ka ɗauka wannan shi kaɗai ne ibadu ƙauliya, ibadu na magana, ibadu na harshe. A cewa kai da duk wani aikin alkhairi, wannan tsakure ma, da duk wani aikin alkhairi da zai ƙara ma imaninka, zai ƙara ma ibadinka. Sani hima ga na biyu daga cikin me, daga cikin ainihin wato ko kashe-kashen, an gane zahirul imani ko zahiri na imani, shine kullu amalul jawarihi. Malam ya ce kace aiki na gabbai, misal salati wal jihadi rabi'i wal hajji waz zakati was siyami wa da'watin wa salatil arhami wa birri walidayka wal qada'i wa isbatin lillahi dhi sana'i la yanfa'u al batin duna adh-dhahiri ka'akasihi illa bi'udhrin qahiri كمثل إكراه وخوف هلك فإنه عذر بغير شك تخلف العمل ظاهرا وقد أدم مانع دليل يؤتمد على فساد باطن المتصف وعدم الخلوص في العقد الوفي. Malace sanihima daga cikin kashe-kashen zahiri na imani. Mun gama ma da ɓangare na farko qaulul lisani, sai ka ce qul, ka ce faɗa, faɗi, ka ce amalul jawarihi, aiki na gabbai. Sai ma ya kasu gida biyu, kamar yadda can muka ce akwai qaulul qalbi da amalul qalbi, nan ma akwai qaulul lisani wa amalul jawari. Ya gama misalai na qaulul lisani, to ga kuma misalai na amalul aiki na gabbai. Ina misalin sa? Kamar sallah, wal jihadin da yaƙi arrabihi wanda ake samun riba, yana daga cikin ibadu mai riba, dan yana daga cikin fiyayyen aiki. Annabi ya ce da kun san falalar yaƙi, an gane wanda ya mutu, waɗanda suka mutu a fagen yaƙi, buri suke suna can kiyama suna faɗa wa Allah ina ma a dawo da su, a ƙara kashe su su zama shahidai. An gane in sun mutu a ƙara dawo da su. Ka gane ka yaƙi da falala malam sosai, amma ga inda aka ƙi jininsa da yana da falala. An gane shi yasa ka to duk ina kuma da me ake yin sa malam? Ai daga baya ake, da gaɓe ake. Wala hajjin da aikin haji, ibadatun badaniya kenan. Waɗannan su ne ibadu wanda ake da jiki. Aikin haji, waz zakatin da zakka, aiki ne da gaɓɓai ake, domin sai ka fita ka nemo kuɗin, da gaɓɓan ka zaka je ka nemo kuɗin, sannan ka zo ka fitar ka ba da zakka. An gane bayar wannan da hannu ake bayarwa, ko da zuci ake faɗi, da hannu ake ɗauka bayan an je an nemo dukiyar, kayan ya wahala, sannan ka zo ka bayar. Wasu yamin da azumi aiki ne na gabbai. Wa da'awatin da kiran mutane zuwa ga Allah, da'awa. An gane ko? Eh, duk inda ka zauna ka nisantar da mutane, ka gaya musu Allah, kafirai ne, a'a yan bid'a ne, a'a mai sako ne, dan uwanka ne musulmi, kira shi zuwa ga Allah. Duk inda ka zauna ibada ce ta aiki. Wasu latil arami da sada zumunci. Sada zumunci ne yan uwanka malam, aiki ne na gabbai. Da kafa zaka je ka ziyarce su, da kuɗi zaka ɗauka ka ba su, da jikinka zaka je watakila wani abu da yake da buƙatuwar a yi da jiki na sada zumunci. Ina fata an gane, ibadu ne na me? Na aiki. Yana daga cikin kuma fiyayyar ibada sada zumunci. Dan an tambaya annabi ayyul a'mali afdalu, an gane me ya ce? Sai ya ce imanun billahi, imani da Allah. Sai ya ce wasulatul arhami. Hadisi na nan a cikin at-targhib wa tarhib. Ya rasulullahi, wace ibada ce wacce Allah ya ki jininta? Annabi ya ce ashirku billahi. Haka ya hada karatun. Shirka, ya ce wa qati'atur rahimi, da yanke zumunci. Kaga yanda yanzu aka lalata zumunci malam. Sada zumunci ibada ce wacce daga tauhidi sai ita. A cikin falala da ake gaya mana da annabi ya gaya mana, sai ya ce wa amrun bil ma'ruf wa nahyin anil munkari. A cikin wancan hadisin alme imanin billahi wa salatul arhami, sai ya ce wa amrun bil ma'ruf wa nahyin anil munkari. Malam, wace ibada ce wacce Allah ya ki jininta? Wani aiki ne Allah ya ki jininsa? Annabi ya ce shirka, yanke zumunci, ya ce rashin kira zuwa ga Allah, an gane, rashin hani ga mummuna. Allah ya tsare mu. Dan haka suna daga cikin ibadu na aiki da malam yake kawo mana misalan su. Wa birri walidayka, da biyayya ga iyayenka.
Aiki ne din biyayya ga iyaye da ni ake, shine al-ihsanu ilaihim ko da'atu ma, biyayya gare su ba da aiki ake ba, ba da jiki ake ba. Wal ihsanu ilaihim, da kyautata musu. Ba kuɗi zaka je ka lalubo ka zo ka ba iyayenka ka kyautata musu. Biyayya ga iyaye yana daga cikin ibada ta bi ita ma bayan tauhidi. Ko ba ka gane ko me Allah ya ce? Me Allah subhanahu wataala ya faɗa? Wa abudullaha ko wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Shine fa na biyu bayan tauhidi, shi ba bayan tauhidi shine na biyu ba bayan tauhidi fa jama'a. An gane, ku bauta wa Allah shi kare kan ku shirka. Sai me? Sai ce wa bil walidaini ihsanan, ku kyautata wa iyayenku. Kyautata wa iyayenku ba daidai ba ne. An gane, ka kyautata wa uwarka kawai banda ubanka, ko ubanka kawai banda uwarka. Domin cewa ka wa bil walidaini ihsana, ko ba biyan aka faɗa ba? Ba daidai ba ne. Da za ka ga yanzu ɗinsu matan sai su ƙoƙarin su janye ƴaƴayen, wai ba za su biyayya ba, za su umarta su biyayya ga iyaye ba. Suna nan yanzu malam. Akwai wani abokin karatun mu ma, ku taimaka mana da addu'a. Kullum da shi muke karatun nan, amma yanzu baya zuwa. Da na haɗu da shi ya lalace, ya lalace. Na ce malam me yake damun ka? Ya ce wai matarsa ce yanzu ta umarci yayansa su daina mabiyayya. An ya gama da tashin hankali. Ina ban labarin sai kwalla ya kuka, ya ce billahi lazi malam, tun da na taso yara na ba su taɓa makaranta ta ainihin me an gane ko ta gwamnati ba. Ya ce wallahi kuɗi mai tsada nake biya musu, Allah ba kyautata musu ba ƙarshe. Amma yanzu kuma gaba ɗaya ya ce sun juya min baya, ba sa min biyayya, ta hana su. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne billahi lazi, domin kin lalata yayanki har abada ba zai albarka ba. Don wajibi ne su bi ki su bi shi. Daman kai ibada ki kin haihu ki yi masa tarbiyya, shi kuma ibadarsa ba shi ya ɗau ciyar da su ba, ba shi yake fita ya kai ya dawo ba, duk gwagwarmaya. To dan ran da aka ce ya kasa, balantana ma ba kasa yi ba, wai kawai dan yi mata kishiya. Ba fa kasa waye ba, ba daina waye ba, har suka kai munzali kawai dan yi mata kishiya. Akan haka shikenan ta zige su gaba ɗaya suka yi mabore. Na rantse da Allah kaga inda hawan jini ya kama shi. Suna nan da yawa irin waɗannan. Wallahi wannan ba daidai ba ne, ku tsoron Allah wallahi lazimi. An gane, da wani ma da na tare rana guda ka daura mana aure da shi, na rantse da Allah shi ma kawai gashi ina kan titi haura irin kare shi. Cewa ne ya haka? Ce wallahi malam waje kaza zan nace zan rage ma hanya. Na ma lafiya? Yace wallahi malam abin da ya faru, mata ta ce sun kora. Da ita da yayan gaba ɗaya sun kore su. Saboda yanzu ya rasa yadda zai biya kuɗin haya. Da ita da 'ya'yan suka haɗu suka biya kuɗin haya, shine aka korar shekara 30 30. Dan tare muka rana guda aka daura mana aure da shi, yau shekara wajen 30 shi yake biyan kuɗin haya, yanzu ya gaza. Kaddara yanzu ya daina ma gaba ɗaya, shikenan duk abin da ya shekara 30 ya zube. Wannan rashin tsoron Allah ne, rashin tsoron Allah ne wallahi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, ku kiyaye. Wa birri walidayka, da biyayya ga iyayenka aiki ne na me? Aiki ne na jiki. Wal qada'i, misali yake baka da alƙalanci. In alƙalanci tsakanin mutane, amma ibtiga wa rahmatullahi, dan neman rahama Allah, dan Allah ba dan a ringa biyan ka ba, a ringa baka rashawa shikenan kai arziki. Za ga alƙalai wani sa'in san fi kowa wadatuwa da arziki saboda karɓar rashawa. A'a, kai dan Allah, ibada ne na jiki. Wa hisbatin lillahi, ga aikin hizba shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, abu diddigi a hana mutum, aikin hizba kenan. Hizbatin lillah, hizba shi sa aka fata. Akwai masu yi dan Allah ya hizba din, akwai wanda su ma kuma dan wannan allowance din da ake ba su ne, amma ana yin sa ne lillahi. Baka ji ba ya ce wa hisbatin lillah, da aikin hizba dan Allah shine a hana aje a yi wa'azi, a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna, a je a fatattake su in suna yi ma a hana su. Aiki ne na hizba lillahi, ana yin sa dan Allah ne. Zissana'in ma abocin yabo, zissana'in siffa ce ta Allah a nan wajen. Shi ma duk wannan ba da ibada yake, ba da jiki yake yi ba. Misali ne wannan kaɗan ya baka, misali ya baka, suna da yawa. Duk wani ibada da ake yin ta da Allah ya ce a yi ta, ta tabbata a hadisin annabi za a yi ta da jiki, to tana cikin ainihin amalul jawari. Wannan misalai ya baka dan ka gane. Sai ya ce to la yanfa'ul batinu duna zahiri. Kuma ibadin can na baɗini da muka yi karatun wancan sati kenan, ba imani ya kasa gida biyu ba, baɗinin da zahiri. To duk ibadin baɗini ba sa amfani duna zahiri in ba yi na zahiri ba. Ka akasihi, kamar akasi ma, Idan aikin zahiri ka ɗauka kake yi, baka aikin baɗini, shi ma ba zai amfani ba. Allah dan wuta ne kai. Illa bi uzrin qahiri, sai da wani uzuri. Ina fatan an gane, wanda ya fi ƙarfin ka. Inda uzuri da ya fi ƙarfin mutum, sai aka ga a baɗini wata ibada ta zahiri baya yi. Me dalili? An gane ko? Ka misali ikrahin, kamar misalin tilasta shi aka yi lalle sai ya bayyanar da wannan abun wanda a ka'idar shari'a ba a so a yi, ko aka tilasta shi dole ba zai yi ba. Ina fata an gane. Wa haufi hulki, uzuri ne, ko kuma tsoron hallaka, idan yayi za a kashe shi. Yana area da idan ya ce zai tsaida da sallah sai dai ya yi ta a cikin gida, bai isa fito ya yi ta a jam'i ba. Muka ga baka zuwa jam'i, baya fitowa ya sallah a cikin jami'i, amma in ka fito ne an ba barazanar wallahi mun kashe ka, to sai ya zaman sa a gida ya ringa yi. Ina fatan an gane da kyau ko? To in an tsoron wannan ne, to fa innahu uzurun, wannan uzuri ne bi gaira shakkin, babu kokonto. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wanda aka tursasa shi sai yayi wani abu, ko da na baɗinin ne, an gane, ko da ɓangaren zahirin ne, aka tirsasa shi akan lallai sai ya bar wannan abun, sai ya bari. Kamar yadda ya faru ga Ammar bin Yasir ko, aka tirsasa shi sai ya faɗi munanan kalmomi ga addini. Faɗin kalma ga addini ai kafirci ne malam. Dan ce aka sai ya zagi annabi, sai ya faɗi kan munanan kalmomi, alamun ya fita daga musulunci. Ba yanzu ba ga suna daga cikin nawaqidul Islami, ko yanzu mutum ya shiga musulunci sai ya faɗi munanan kalmomi ga addinin Allah, ya fita daga musulunci. Da zahiri za mu yi amfani malam, amma kuma in ya faɗa tirsasawa aka yi, zuciyarsa ba ta amince ba, ba matsala. Shi ma da ya faɗa ɗin, yana zuwa ya faɗi gaban annabi, ya so kuka, ya ɗora hannunsa aka, na shiga uku ne, me ya faru? Kaji kaji, ya ce kwantar da hankalinka. Ya ce ya rasulullah, tun daga kwakwalwata har tafin kafa na cike nake da yadda da kai da imani. Ya ce goma in sun ƙara cewa ka faɗa, ka faɗa, shikenan ba matsala. Shine illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Dan Allah kuna gane karatun? To abin da ake nufi a nan, aikin baɗini shi kadai ba zai wadatar da kai ba, kamar yadda aikin zahiri na imani shi kadai ba zai wadatar da kai ba, sai an hada su biyu. Ina fata an gane. In ka ga an samu tahallufi na ba a yi din ba, an gane, aka ga baka ga ba ka yi, sai inda wani uzuri wanda ya fi ƙarfinka. Ina uzurin? Guda biyu ne: ikrahin wa khawfi hulkin. Tilasta ka aka yi, ko kuma kana tsoron in ka yi akwai hallaka, ba mamaki amma barazanan ma abu, amma ba ma barazanar ba, ka fuskanci in kai za ka ka, to wannan sai ka haƙura. Fa innahu uzrun, wannan uzuri ne bige da shakki. Tahallufu amali zahiran, muga ba ka yin aiki na zahiri, wa qad udima mani'un, kuma babu wani dalili, babu wani abu da zai hana ka muga kana yin aiki na zahiri, babu. Kamar misali ikirahin din can, ba tun sasa ka kai ba, ba fin ƙarfin ka kai ba. Kamar yanzu ko wani musulmi dan Najeriya da zai ce ba zai biyayya ga Allah ba, ba za ka aiwatar da sunna bayan muna faɗe, saboda ƙasar secularism ce, kana da yanci kai addinin ma daga ga dama, sannan a ce za a hana ka bin Allah, a hana ka sallah, a hana akwai shi. Kamar yanzu da ake ƙorafin nan, yanzu ake bayanin nan na wancan abu da ya fito ya faɗa, in ban da raunin musulmai duk bai kamata a ji sautin mai ya ɗaga ba. A ce daidan ya ce ya je sallah sai ya nemi izinin ka za yi sallah ma? Sallah ya je sallah ya dawo, in har gaske ne a ce an ɗaure shi shekara 7, kai bai kamata ta yi kiyama ba Najeriya, bai kamata ta yi kiyama ba Najeriya. Ina constitution, ina secularism ɗin da aka ce kowa ba shi dama ya addinin sa, ko bai tambaye ka ban lokacin sallah ya tafi ya sallah ya dawo. Suna nan irin waɗannan arnakun da su da arnaku duk iri ɗaya ne, su ne irin waɗannan munafukan. An gane, musulmai ne, amma an ga ta ka tafi sallah za su sa mitin ƙarfe 12:30, ƙarfe 1 baka isa ka tashi ka tafi sallah ba. In ka tashi ka tafi ka dawo ya ce zai ci mutuncinka, billahi allazi baka isa ba. Ka na rantse ma ban taɓa yi ba wallahi. Ana mitin nan zan tashi in tafiya ta je sallan dawo, ba a taɓa mun magana ban an mun sai na ci mutuncin mutum wallahi, babu shi wallahi. A ƙasar nan, a ƙasar nan, wannan wani irin rauni ne da musulmai suke nunawa kullum. Abin da muke nunawa kenan, mu raunana ne, kafirci shi yake bunda. Har musulmi ɗan uwanka ya hana ka ibada, Kaga ya ba kafirai dama kenan. Yasa suke cin mutuncin mu malam. An gane ko ina ake samun kaskantuwa malam. Wai ya billahi, to munafikai ne a zuci. Daman aikin baɗini din ba su san shi ba. Sai yasa zahirin sa yake bayyanawa saboda wala ta'rafannahum fi ladil qawli. Daman a zahiri sai ka gane su, a maganganun da ya gane wai ce ka je kai sallah, alaman munafiki ne. Har ya ce da kai wace ka je kai sallah baka nemi izini na ba. Ko har a ainihin zazzaga ma azaba. Wai ya billahi, Allah ya tsare. To a ga a zahiri takhalluful amali, aikin nan da muke magana, a ga a zahiri malam mutum baya yi. Wa qad udima mani'un, kuma dalilin da zai hana an gane kai din babu shi, shine udima mani'un. Dalilin da yasa ka bar wannan aikin babu shine me dalilin? Mun ji an ce kamar ikirahi ko saboda an tirsasa ka ko kuma kana tsoron halaka, duk babu wannan. To dalilin in mun ga wannan dalili ne yu'tamad da za a dogara da shi ala fasadi baɗin muttasifi, a bisa cewa aikinka na baɗini babu shi, ya lalace. Dalili ne malam, dole ne. Aiki na zahiri dalili ne, in an ga kana biyayya ga Allah za mu ce baɗininka ta yi kyau. In mun ga baka biyayya ga Allah za mu ce baɗininka mummuna ne, dan iska ne kai, baɗininka mummuna ne. Wa adamil khulus fil aqdi, akwai alamar rashin gangariyar imani na zuciya. Duk mutumin da muka ga a zahiri baya biyayya ga Allah kuma babu wani dalili, kamar yanzu za ga mutum wai shi musulmi ne amma duk wata ibada ta biyayya ga Allah baya yi, wanda sabo ba abin da yake yi, alamar baɗinin sa ma ba shi da kyau. Alamar imani da Allah da yayi ba gangariya ba ne, shine wa adamul khulus fil aqdil wafi, akwai rashin yadda da Allah. Imanin nan, ibadun nan na zuciya akwai alamun lalatattu ne, akwai alamun babu shi. Kada ku rinka kulawa, duk wanda muka ga a zahirinsa biyayya ga Allah 100%, za mu yi masa kyakkyawan zato mu ce baɗininsa ta yi kyau. Wanda muka ga a zahirinsa biyayya ga Allah baya yi kuma babu wani dalili, dan yanzu kamar yanzu ne ga mutum duk wata biyayya ga Allah baya yi, me dalilin ka? Ba wani dalili, tunda ba a tirsasa ka ba an ce ba za ka yi ba. Muna gari na musulmai, garin ma namu ne, dan musulmai a Najeriya za mu iya cewa musulmai sun fi kafirai yawa, an yarda da wannan. Kaga mu ya kamata mu ringa shugabanci, mu ya kamata mu ce yanzu mun yi bore, an daina demokuraɗiyya, an daina constitution, musulunci za ya zalla, wanda ba zai ba mu ce a raba ƙasar. Ya kamata. Amma kaga kullum rauni malam muke samu, kullum malam. Saboda me? Saboda ainihin me? Fasadi baɗini ne, baɗinin akwai alamun bacin sa. An gane wa adamul khulus fil aqdi, akwai alamar rashin gaggariyar imani. Na rantsa da Allah shine dalili, wannan kawai shine dalili. To wannan karatu a nan malam nake ganin ya hada mana shi, in Allah ya kaddara mana sai mu tashi kuma fasali na biyu, in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, fi bayanin alaqa bainal imani wal islam. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka tsarkake zuciyoyin mu da ayyukan mu, Allah ka yafe mana, Ubangiji ka kawo ɗauki. Wannan bawan Allah duk wanda ya ji wannan labarin malam sai yayi kuka, sai yayi kuka wallahi, kuma da takaici da bakin ciki. Kalubale ne ga al'umman musulman mu ma gaba ɗaya na Najeriya, wallahi ƙalubale ne gare mu gaba ɗaya wallahi. Irin wannan cin kashin ya kamata a daina, ya kamata a daina shi. To amma dai kamar karatun da muka yi yanzu ne, idan baɗini ya lalace ba abin da za a yi. Idan akwai adam gangaren imani a zuciya, na rantsa da Allah duk taron yuru ake zama. Shine da annabi ya ce za ku zama ka gusa in ka gusa isaili, gusa'un ka gusa isaili, za ku zama kamar taron me, taron ainihin shara ta kwatami da ta taho, ba ta da wani amfani. Gashi nan yau nan babu da yake haifarwa kuwa, saboda me? Gangaren imani a zuciya babu. Shine da an taba mai kaji babu kowa, da an taba ya kaji kowa ya gudu, an gane kowa yana shayi yana tsoro, wa iyazu billahi. Ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka jibanci lamarin mu, ya Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka kawo bayin ka ɗauki waɗanda ake kaskanta su, ake wulaƙanta su, bayin ka muminai, wanda akwai alamar bawan Allah nan mumini ne, tunda shi akwai musulunta yi, wataƙila shine dalilin da yasa da aka da baki da haka ake ta cin mutuncinsa, an gane ko dan ya samu rauni ko dan ya koma. An kiyaye da kyau ko Ubangiji ya karfafe shi, Ubangiji ya taimake shi. Allah ka taimake mu ka jibanci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karimi wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu janduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu.
Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.